مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 14 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 16 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 11 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatus Sala, wallafar shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Idan yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne akan sabon fasali. Malam ya ce alfaslu sabi', fasali na bakwai. Malam ya ce shuruɗus salati, sharaɗai na sallah. Malam ya ce shuruɗus salati, abinda ake nufi da sharaɗan sallah, ma ya tawaqqafu alaihi sihhatu salati, ma abin da ya tawaqqafu alaihi, yake ginuwa a kansa, sihhatu salati, ingantuwar sallah. Abinda ake cewa shuruɗus salati shine abin da da shi ne, da samuwarsa ne ake cewa sallah ta yi, ta inganta. Ice li anna sharta, saboda shi abin da ake cewa sharaɗi, fil lugha, a yaren Larabci, al'alamatu, yana nufin alama. Kenan shuruɗus salati za mu iya fassara shi da alamatu sihhati sala, alamomin da in an same su ne a cikin sallah ake cewa sallah ta inganta. Kama ƙala Allahu ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. Mala yana fassara mana kalma ashartu ne da al'alama. Ice gashi Allah yana cewa fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta. Fa hal yanzurun, shin akwai abin da mutane da suke ƙaryata Allah da ranar ƙarshe suke jira, illa sa'a, in ba lokacin tashin alkiyamar ba, ay ya'tiyahum, ya zo musu, baghta, kwatsam, ba zato ba tsammani? Akwai abin da mutane suke jira in ba wannan ba? Sai Allah ya ce faqad, kuma tabbas, ja'a, sun zo, ashraquha ay alamatuha, alamomin alkiyama din sun zo. Kaga alamomi, ashraq ana nufin alamat. Malam yana so ya nuna mana gashi Allah ma yayi amfani da kalmar asharɗu yana nufin al'alamatu. Ai malam ya ce abin da ake nufi alamatuha, alamomin alkiyama. Wa sharɗu fil istilah, wa sharɗu, abin da ake nufi kuma da asharɗu, sharaɗi, fil istilahi, a istilahin malaman fiqhu, shine fil istilahi ahlil usuli, a wajen malaman usulul fiqhi, idan suka ce asharɗu me suke nufi? Malam ya ce abin da suke nufi ma yalzamu min adamihi al'adamu wala yalzimu min wujudihi alwujudu. Ma yalzim, abin da yake lazimtuwa, min adamihi al'adamu, rashin sa yake lazimta rashi, Wala yalzimu min wujudihi alwujudu, amma rashinsa baya tabbatar da rashi. In malaman usulul fiqh suka ce ash-shartu shine duk abin da sai da shi ne wani abu yake samuwa, amma rashinsa sai da shi ne kai shine duk abin da rashinsa yake tabbatar da rashin wani abu, amma samuwarsa baya nufin samuwar wannan abu. Shine duk abin da rashinsa yake tabbatar da babu abu, amma samuwarsa baya tabbatar da samuwar wannan abun. Bari na yi misali don abin ya fito fili. Daga cikin sharuɗa na sallah akwai at-taharatu, al-wudu'u kenan, alwala. Sallah idan babu alwala to babu sallah, ba alwala ba sallah. Kaga kenan sharaɗi ce, tunda babu ita babu sallah. To kaga shine aka ce abin da rashinsa yake tabbatar da rashin wannan abin. Kaga alwala babu ita ba sallah, amma kuma samuwarsa baya nufin samuwar wannan abin. Saboda kana da alwala baya nufin kayi sallah. To sharaɗi kenan, abinda rashinsa ike tabbatar da rashin wannan abu, amma samuwarsa kuma baya nufin samuwar wannan abu. Yanzu da ne misali da alwala abin ya fito ai. Samuwar rashin alwala yana nufin rashin sallah, amma samuwar alwala baya nufin samuwar sallah. To wannan malaman usulul fiqh suka ce ash-shartu, to abin da suke nufi kenan. To malam zai shiga lissafo mana sharuɗan sallah. Ash-shartul awwal, sharaɗi na ɗaya, dukhulul waqti, shigar lokaci. Sai ce wa huwa ahammuha, kuma shine mafi girma, mafi mahimmanci a cikin sharaɗan sallah. Duk sharaɗan sallah babu abin da ya kai shigar lokaci muhimmanci. Malam ya ce wa lihaza, saboda haka ne ma yasqutu, yake iya faɗuwa, kafirun minal wajibati, da yawa yawan wajiban sallah, mura'atan lil waqti, saboda ƙoƙarin kiyaye lokacin sallah. Me malam yake so ya nuna mana? Saboda tsabar muhimmancin lokacin sallah ne za a iya watsi da wasu wajiban sallah. Ina jin an gane. Saboda a kiyaye lokaci. Kamar yaya? Kamar yanzu lokacin sallah yana shirin fita kuma babu ruwan alwala. Yanzu alwala, ruwan alwala za ka tafi nema, ko kuma haƙura za ka yi da alwala kai taimama kai sallah? Dole ka bar neman ruwan alwala wanda asali wajibi ne, ko kuma wannan za a iya cewa ai akwai ai taimama mamayin alwala ne, abin ya ƙi fitowa fili. Ai wajibi ne rufe tsiraici, ai ko wajibi ne wanda zai yi sallah ya rufe tsiraicinsa. Sai ga wani ya tsinci kansa a wani waje babu komai a jikinsa, tsirara yake. Lokacin sallah yana shirin fita, lokacin la'asar, ga rana nan za ta faɗi. Yanzu wannan zai tafi neman kayan da zai rufe tsiraicinsa ya yi sallah ne, ko da lokaci zai fita, ko kuma zai haƙura ne ya yi sallah tsirara saboda kada lokacin sallah ya fita? Wannan zai yi sallah ne a haka tsirara. Kaga wajibi ne rufe tsiraici, amma saboda in an tsaya sai an rufe tsiraicin kuma lokaci zai fita, shi kuma lokaci ya fi ƙarfi fiye da rufe tsiraicin, to a yi sallar a haka. An gane? Kamar wanda ne ya zo babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, ba wani abu da zai iya taɓawa, wataƙila ɗaɗɗaure shi aka yi, ba zai iya taɓa ƙasar ma ya yi taimama ba, ga kuma lokacin sallah zai fita. Kaga babu me, babu tsarki kenan. To yanzu wannan ya zai bari zai lokacin sallah ya fita har sai an sake shi sannan ya yi taimama ko alwala ya yi sallah? A'a, a haka babu tsarkin zai yi me? Zai yi me? Sallah. Saboda me? Kiyaye lokacin sallar. Shi yasa malam ya ce wa huwa ahammuha, lokacin sallah kuma shine mafi muhimmancin sharaɗi. Shi isa ana iya watsi da wasu wajibai da yawa saboda mura'atuhu, saboda kiyaye lokaci ɗin. Malam ya ce wa haza ta'biru, wannan salon zance ɗin, dukhulul waqti, idan za ka yi magana akan sharaɗi na sallah na shigar lokaci, ka ce dukhulul waqti asahhu, shi yafi inganci min alwaqti, fiye da ka ce alwaqti. Me malam yake so ya ce mana? In kana lissafo sharaɗan sallah, kar ka ce na ɗaya alwaqtu, a'a, ka ce dukhulul waqti, shigar lokaci, kar ka ce alwaqtu kawai. Ana ganewa? Saboda akwai bambanci. In ka ce alwaqtu, shi alwaqtu wani sandararren lokaci ne wanda baya matsawa, in ya fita ya fita, in ya tafi ya tafi. Amma in ka ce dukhulul waqti, shigar lokacinta, to shi kuma wani abu ne da yana iya caccanjawa duba da yanayi. To sai mala ya ce karkace dukhul, karkace alwaqtu, a'a, ka ce dukhulul waqti, shigar lokaci. Malam zai ƙara bayani, ice li anna salata, saboda ita sallah, tasihhu, tana inganta, ba'dal waqti, bayan fitar lokaci, lil uzri, ga wanda yake da uzuri, kama launama, kamar wanda da a ce yayi bacci, au nasiya, ko ya manta. An gane? Sallah tana iya inganta ko da bayan lokacinta ya fita, amma da sharaɗi idan mutum yana da uzuri karɓaɓɓe a shari'a. Uzurin nan karɓaɓɓe a shari'a sananne ne, kamar wanda ya bacci kawai, ya dawo daga aiki lokacin azahar, ya gaji, ya yi sallar azahar, sai ya ɗan kishingiɗa, sai ya bacci mai nauyi, bai tashi ba sai yanzu bayan rana ta faɗi. Kaga lokacin la'asar ya wuce. To amma shi mai laifi ne? Ba mai laifi ba ne, saboda yana da uzuri. Yanzu nan da ya farka shine lokacin la'asar ɗinsa. Ko kuma ya manta, kamar yadda Annabi da Sayyidina Umar suka manta da sallar la'asar ranar yaƙin Khandaq har sai da rana ta faɗi. Kaga wannan suna da uzuri, lokacin ya fita, amma kuma za su yi sallar kuma ta yi. Saboda me? Saboda suna da uzuri. To shi isa ba a cewa a cikin sharaɗin sallah a ce alwaqtu, sai dai a ce dukhulul waqti. Yanzu kaga su da suka manta, su Annabi da Sayyidina Umar, da wanda ya bacci ya manta sai da ya farka, ai a lokacin ne shi nasa lokacin sallar ya shiga. Amma da a ce aka yi alwaqtu wani lokaci ne sandararre, to ko da ya tuna, ko da ya farka daga bacci, in lokacin ya wuce kenan ya riga ya wuce. Shine abin da malam yake so ya ce. Malam ya ce walihaza, saboda haka ne ma, yajibu, yake zama wajibi, an ta'rifa alfarqa, kai ɗalibi mai karatu ka san bambanci, baina qaulil ulama, tsakanin maganganun malamai. Ka ringa gane bambanci tsakanin maganganun malamai. Me bambanci su ce ma alwaqtu da kuma su ce ma dukhulul waqti? Yace yushtaratu dukhulul waqti, ana sharɗanta shigar lokacin sallah, wa baina qaulihim, da kuma wato ainihin mafaɗin malamai, fi salatil jumu'a, dangane da sallar juma'a, cewa yushtaratu fiha alwaqtu. Kaga a sauran salloli sai aka ce ma yushtaratu dukhulul waqti, ana sharɗata shigar lokaci. Amma in a sallar juma'a ne sai a ce ma ana sharɗanta lokaci. To me bambanci? Can aka ce shigar lokaci, can kuma aka ce lokaci.
Malam sai ya ce aljumu'a, ita sallar juma'a, la tasihhu, ba ta ingantuwa, ba'dal waqti mutlaqan, bayan lokaci ya fita kwata-kwata. Ita sallar juma'a matuƙar lokacinta ya fita, to ba zai kuma yiwu ka zo ka yi sallar juma'a ba bayan fitar lokaci. Amma sallar da ba sallar juma'a ba, ko da lokaci ya fita, idan kana da uzuri na bacci ko na mantuwa, shi ana iya yin sallar bayan fitar lokacin. Shi isa sallar da ba sallar juma'a ba sai dai a ce dukhulul waqti. Ita kuma sallar juma'a, saboda in lokacin ya fita ba a yi bayan lokacin, ita kuma sai a ce mata yushtaratu alwaqt, ana sharɗanta lokaci. Wannan dai wata dajiya ce malam ya tsaya ya ɗan yi mana. Ice amma gairuha, amma sallar da ba ta juma'a ba, fa yasihu, yana ingantuwa a sallace ta ba'da alwaqti, ko da bayan fitar lokacin ne, idza kana li'udhrin, idan fa mutum yana da uzuri. Malam ya ce wa dalilu, dalili ala anna dukhul alwaqti, dalili akan cewa shigar lokacin sallah min sharɗi salati, yana cikin sharaɗin sallah wanda sallah ba ta karɓuwa sai da shi, ƙaulullahi ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce inna salata, tabbas ita sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina, an wajabta ta akan muminai, kitaban, malam ya ce ai fardan, farilla ce akan muminai, mauqutan, ai abin da ake nufi za waqtin, farilla ce mai lokaci, farilla ce da Allah ya sa mata lokaci. Wannan ya nuna in kai ba a lokacin ba, ba za a karɓa ba. Allah ya sa ana ganewa. Nakan yi wa mutane misali don su ringa ganewa, ko akan wa'annan abubuwan na programming da ake yi. Idan aka yi programming ɗin wani abu, aka ce ga lokacinsa, idan ka ƙi yinsa a wannan lokacin, bayan lokacin ya fita, in ka zo yi za ka ga ba zai yi ba. Ko kuma lokacin bai yi ba, ka zo ka ce za ka yi, za ka ga ba zai yi ba. Allah ya sa ana ganewa. Data ne za ka yi subscription da kuɗinka, amma sai a sa ma wani validity, a ce ranar kaza ga watan kaza, bi ma'ana iyaka wannan lokacin ne lokacinsa. In ka ƙi yin amfani da shi har lokacin ya fita, in ka zo ba zai yi ba. Allah ya sa ana ganewa. Haka kuma za ka gani waɗanda suke yin mining, sai a zo a ce gashi nan an sa ma dala kaza, amma fa ba za ka iya taɓa ta ba sai ranar kaza ƙarfe kaza. Kana ganin ta kuma baka isa ka taɓa ba sai lokacin yayi. In dai mutane za su yi wa harkarsu ta duniya tsari, kuma in baka bi wannan lokacin ba, ba za su karɓa ba, ba zai yi ba. To yaya kuma Allah subhanahu wa ta'ala? Ɗalibai 'yan makaranta da ake zuwa a sa lokacin jarrabawa, a ce to kana da jarraba kaza ranar kaza ga watan kaza a hall kaza, za a fara ƙarfe kaza a gama kaza. Kawai sai ka je ka samo question paper ka, ka samo booklet ɗinka kafin ranar, ka zo ka zauna a hall ɗin, ka amsa jarrabawa ka, ka gama, ka ajiye, ka tafi. In aka zo aka kafe result, za ka ga ka ci, saboda lokaci yayi ka zo kai bai yi ba. Ko kuma aka zo ga lokacin yayi, ka zo ka zauna a ajin, aka baka komai, ka riƙe, ka ƙi ka yi. 12 za a gama jarrabawa, kai ka ƙi ka yi, sai da la'asar ka dawo, ka zo ka zauna, sai kai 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 kai. In ka je ka bayar, za a karɓa? To yaya ɗan adam zai wa kansa tsari? Allah shi ya tsara lokacin sallah, ka ce za ka yi bayan lokacin ko kafin lokacin, kuma ka zaci za a karɓa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ice inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, farilla ce wadda aka sa mata lokaci. Malam ya ce fala tasihhu salatu, sallah ba ta inganta qabla alwaqti, kafin Shigar lokaci. Kamar yanzu wani ya ce, "Kai, gaskiya ni gobe fa ina da uzurruka da yawa, ba zan iya tsayawa yin sallah ba." Kawai ya tsaya ya yi azahar ɗin gobe, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya ce kawai gobe kaga harka kawai za a yi ta yi. Ta yi? Saboda me? Lokacin bai yi ba, lokacin bai yi ba. Ko kuma da safe ice, "Kai, gaskiya yau da alamun garin nan za a yi rana, sallah ana ranan nan akwai wahala, gare yanzu da sanyin safiyan nan bari na yi azahar da al'asar ɗina kawai, ni da sallah kuma sai rana ta faɗi da magariba." In yayi, ta yi? Ba ta yi ba. Saboda me? Ka ce saboda ba shi ne lokacin da aka ce ya yi ba. To kamar yanda idan ya yi kafin lokacin bai ta yi ba, haka kuma in ya ƙi sai bayan lokacin ya fita, shi ma in ya yi ba ta yi ba, ba za a karɓa ba. In ya je kai, mala'iku ma da suke rubuta ayyuka ma, in suka gan shi yana sallar a lokacin, ba ma su san me yake yi ba. Saboda haka ba ma su san ba, ma za su rubuta mar komai ba. Shi isa malam ya ce fala tasihhu salatu, sallah ba ta inganta qabla alwaqti, kafin lokaci, walau kana al-insanu jahilan, ko da kwa mutum jahili ne, au nasiyan, ko kuma ya manta kan lokaci ya shiga, ko da mutum bai san lokacin ba. Kaza akwai wanda jahili ne, baya iya gane. In aka ce jahili, mu ne fa Hausa muke mai da ita wata kalma ta rigima. Duk abin da baka fahimce shi ba, kai mar gurguwar fahimta, mutum jahili ne akan wannan abu. Akwai wanda bai iya duba lokacin sallah ba, jahili ne akan lokacin sallah, sai zo kawai sai ya zaci lokaci yayi, ashe lokaci bai ba, to jahili ne a wannan gabar, sai yayi sallah, to fa bata yi ba, duk da cewa bisa jahilci ne. Au kuma ko kuma yayi ne da mantuwa, ya manta lokacin bai ba yayi, to shi ma sallar nan bata yi ba. Malam ya ce wala tasihhu ba'da alwaqti, kuma haka sallah ba ta inganta bayan lokaci ya fita, illa ay yakuna ma'zura, sai dai fa in yana da uzuri. Kuma mu gane uzuri ba mu muke faɗar me uzurin ba, shari'a ce take faɗar me uzuri. Da yanzu idan dan uzuri ne mu za mu faɗa, wani ma zai zo na yana kwance, me uzurin ka? Ya ce wallahi na gaji kawai, shine uzurinsa. To a shari'a ce take faɗar uzuri. Me uzuri? Mantuwa. Me uzuri? Bacci. Allah isa an gane. Kana bacci, wannan uzuri ne. To yanzu muna ganin ka kana bacci, lokacin sallah yana shirin fita, dole ne mu tashe ka? Eh, Malam Magaji, kana ta bacci tun ƙarfe 1 bayan an yi sallar azahar ka kwanta kana ta bacci, ga rana nan za ta faɗi, muna ganin rana za ta faɗi, mun san ba kai la'asar ba. Yanzu mu wajibi ne mu tashe ka ka yi la'asar? Yanzu wadda ta gamu da wannan, dole sai an gane wajibi ne ta tashe shi daga bacci ko mustahabbi ne. Ba wajibi ba ne, ba wani dalili da ya nuna wajibi ta tashe shi daga bacci. To yi da'a kuma wajibi ne, to dole ta ƙyale shi, dole ta ƙyale shi. Duk yanda kuke jin dai dole a tashe shi, to babu wani dalili da ya wajabta a tashe shi. Shi yasa bacci uzuri ne a wajen wanda yake yin sa. Balma ana cewa Safwan bin al-Mu'attal as-Sulami, ya tabbata a Sunan Abi Dawud, matarsa ta kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan rashin tashi da yake yi sallar asubahi. Da aka kira annabi, annabi ya kira shi, kai ce ga abin da matarka take cewa. Sai ya ce, ya Rasulullah, haka halittar 'yan gidanmu suke. Kuma annabi ya ƙyale shi saboda bacci uzuri ne. Allah isa ana gane. To, na'am.
Muna da wata ɗabi'a, mutum zai riƙa waya yana Facebooking Kuma sai ƙarfe 4 na dare, ƙarfe 4 na dare sai ya bacci kuma ya rasa.
E, wannan kaga shine ya tsara ya ringa ƙin tashi. E, a ƙwarai kuwa, ai shari'a kamar yadda nake gaya mana ne, tana lura da ku a wane gaba. Yanzu in muka yi sallar asuba, shari'a ta hana mu mu zaman hira, mu tafi mu je mu kwanta. To shi yasa za ga ita shari'a a tsarinta, muna yin sallar isha, in ka je ka kwanta, da wuya a ce wai bacci ya zame ma uzurin da ka kasa tashi. Amma in kai ne kake ƙin kwanciya, sai ka ƙarar da daren, sai asuba ta kusa sai ka je ka kwanta. To kuma wannan Allah yana sani, yana ganin ka, kuma ya sani kai in uzuri ne, kai in ba uzuri ba ne. Allah ya sa an gane. Saboda in muna magana mu ringa lura da shari'a. Ita shari'a tana da tsarinta, ta baka wannan uzurin ne, ta san in dai ka yi aiki da ita to ba za a samu matsala ba. Tunda yanzu mun ce wanda yake bacci ko asuba ta yi ba za a tashe shi ba. In dai zai yi aiki da shari'a, baya zaman hira, in an yi isha tafiya yake je ya kwanta, kuma za ga yana tashi da kansa. Wani irin bacci za ka yi ta yi tun ƙarfe 8 ka je ka kwanta, a ce lokacin asuba ya yi har ya fita baka tashi ba? Ai ka gaji da baccin ka yamma. Mu ci gaba. Malam ya ce a linasta'rida al-awqat, mu bujiro da lokutan. Tunda yanzu mun ce sharaɗi na farko dukhulul waqti, to bari mu ji meye lokutan. Malam ya ce waqtul fajri, lokacin sallar asubahi, min tulu'il fajri, daga lokacin da alfijir ya keto. Ai abin da ake nufi da bullowar alfijir, idza tabayyana, idan alfijir ya bayyana, ila an tatlu ash-shams, har zuwa lokacin da rana za ta bullo. Ba lokacin da gari ya haske ba, lokacin da rana ta bullo aka ga ƙwallon ranar. Amma wannan lokacin da muke cewa safiya, kaga gari ya yi haske gashi amma rana bata fito ba, shi ma lokacin sallar asubahi. Wanda ya sallah a lokacin ya yi sallah a lokacinta ta asubahi. Har sai rana ta ɓullo an ga ƙwallon rana, to lokacin kuma sallar asubahi ya ƙare. Tun daga ɓullowar alfijir, za mu ga me yake nufi da ɓullowar alfijir, har rana ta ɓullo, to lokacin wannan tsakanin lokacin shine lokacin sallar asubahi. Malam ya ce fal ufuqi, sasannin sama, muzlimun, baƙi ne, kullan laili, a cikin dare gaba ɗaya. Sasannin sama, in ka kalli mahudar rana za ka ga baƙi ne wuluk da daddare. Haka zai ta zama. Fa'iza danati shamsu, amma idan rana ta kusanto ta dimfaro, yanzu rana ba ta faɗi yamma ba, to za ta tafi ne ai ta kewayo ta dawo ta gabas. To lokacin da ta tafin nan ta faɗi ta ɓata shine dare. Gurin sama za ta zama baƙi wuluk. Yanzu in ka kalli gabas baƙi ne wuluk. To haka zai ta zama a baƙinsa har sai rana ta kewayo in ta dimfaro. To shine yanzu malam ya ce mana a fa'iza danati shamsu, idan rana ta dimfaro, minan nahiyati sharqiyya, daga hanyar gabas inda take bullowa kenan, minal ufuqi, ta mahudarta, bana nuru shamsi, sai hasken ranar ya bayyana. Fa'iza ta bayyana, idan hasken ya bayyana, fil ufuqi, a sasannin sama, mumtaddan, ya bazu, mina shimali, tun daga arewa, ilal janubi, zuwa ga kudu, fa haza dukhulu waqti salatil fajri, to wannan lokacin ne lokacin shigar sallar asubahi. Me mala yake nufi?
Idan rana ta dimfaro, farkon dimfarowarta tana nisa, za ka ga hasken ne mai tsaho ne a tsakiya kawai za ka gan shi. To lokacin ba lokacin sallar asuba bai yi ba, alfijir ɗin ƙarya ne. Yana ƙara matsowa kuma hasken zai baje, sai ka ga hasken tun daga arewa har kudu a mahudar rana, inda alfijir ɗin yake ɓullowa ta gabas. Allah ya sa an gane. In ka gan shi a haka, to lokacin sallar asubahi ya yi, lokacin za a fara sallar asubahi. A yi ta yin kuma sallar asubahi duk a lokacinta ake, har lokacin da kuma ƙwallon ranar zai fito a gan shi. Malam ya ce wal farqu baina tulu'il fajri, abin da yake tsakanin bullowar alfijir wa tulu'i shamsi da kuma bullowar rana, ya tarawahu, yana kai komo ne, baina sa'atin wa rubu'in, tsakanin awa 1 da kwata, wa sa'atin wa nisfin, da kuma awa 1 da rabi, hasbu ikhtilafil fusuli, gwargwadon canjawar yanayi. Me malam yake so ya ƙare mana bayani a kai? So yake ce mana tun daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin da rana za ta fito, wannan lokacin sallar asubahi ɗin, wani lokacin tsawonsa za a ga awa 1 ne da kwata, wani lokacin awa 1 da rabi, gwargwadon yanda yanayi ya canja, lokacin zafi da lokacin sanyi. Wani lokacin sallar asubahi lokacin ta yana yin awa 1 da kwata, wani lokacin yana yin awa 1 da rabi. Malam ya ce waqtu zuhuri, lokacin sallar azahar. Kafin mu tafi waqtu zuhuri, daga lokacin da rana ta ɓullo aka ga ƙwallonta ɗin nan, an gane, gari ya fara zafi, rana ta fara zafi, to shi kuma lokacin sallar asuba ya fita, lokacin kuma salatu duha, sallar duha, sallar walaha, shi kuma lokacin ya fara. Shi kuma zai ta tafiya har lokacin da rana za ta zo dab da tsakiyar sama, shi kuma zai ƙare lokacin sallar duha. Lokacin da rana ta zo tsakiyar sama shine lokacin da duk abin da ka tsayar da shi zaka ga ba shi da inuwa, inuwarsa ta ɓace a jikinsa. To lokacin kuma an hana yin sallah a lokacin, duk wanda zai sallah ya haƙura. Allah ya sa an gane. Duk da 'yan zahiriya suna ganin hadisan da suka hana yin sallah a lokacin an shafe su, amma dai wasu malaman fiqh suna cewa har yanzu ana aiki da hadisan cewa wannan lokacin da sallah take fi kabidis sama, a tsakiyar sama, ba a sallah a lokacin. To kaga ai rana ta taho ne tun daga gabas ko? Tana tahowa, tana tahowa, lokacin da ta zo tsakiyar sama, lokacin an ce ba a sallah. To tunda tana tafiya ne kuma za ta yamma ta faɗi, yanzu ta zo tsakiya, ai za ta ci gaba da tafiya. Tana ci gaba da tafiya, koya ta ɗan shiga ɓangaren yamma, da za a raba duniya biyu, in ta cinya rabin farko ta zo tsakiya, ta ci gaba da tafiya, tana ɗan shiga wancan kasan na biyu ɓangaren yamma, za a ga inuwa ta ɗan faɗi ɓangaren gabas. To lokacin ne zalati shamsu, rana ta yi zawali. To lokacin kuma sallar a lokacin sallar azahar ya fara. To shine abin da yanzu malam zai gaya mana. Yace waqtu zuhuri, lokacin sallar azahar kuma, min zawali shamsi, daga lokacin da rana ta yi zawali kamar yadda bayani ya gabata, ila har zuwa lokacin da ayyasira zillu kulla shay'in, har lokacin da zai kasance inuwar komai mithlahu, kamar inuwa, kamar tsahonsa, za'idan ala fai'iz zawali, ɗoriya akan inuwar zawali. Me malam yake so ya ce? Idan ka tsaida wannan biran lokacin da rana ta yi zawali, muka ce za ka ga inuwa ‘yar kaɗan Ta faɗi ɓangaren gabas, to lokacin rana ta yi zawali. To ka zo daidai inda tsawon wannan inuwar da ta faɗi, sai ka ɗan yi alama. Ana ganewa? Idan ka ɗan yi alama a wajen, idan ka ɗan yi alama a wajen, in rana tana tafiya yamma, ita kuma wannan inuwar ta ɓangaren gabas tana ƙara tsaho. Rana tana tafiya yamma, tana ƙara tsaho ita wannan inuwa. To har tsawon wannan inuwar da take faɗuwa ɓangaren gabas, tsawon ta daidai da tsawon wa abin da ka tsayar. Idan abin da ka tsayar 30 centimeter ne, ita ma wannan inuwar ta zama 30 centimeter daga inda ka yi alama bayan inuwar zawali zuwa tsahonta. Misali, sai ka auna inuwar zawali, sai ka tarar 1 centimeter ce. To za ka yi ta auna inuwarka, kai ta auna inuwarka, sai ta kai tsawon 31 centimeter, saboda kana da sentimita 1 ta inuwar zawali, kana da kuma 30 centimeter na tsawon abin da ka tsayar. To in ka haɗa 31 centimeters, idan kuma ka fara lissafi ne daga bayan inuwar zawali ɗin zuwa inda ta kai 30 centimeter, daidai tsawon abin da ka tsayar kenan. To wannan ne lokacin tsukin wannan lokacin, shine tsukin lokacin sallar azahar, shine tsukin lokacin sallar azahar. Idan kana dubawa kana kwatanta da wannan, za ga akwai lokacin da sallar azahar lokacin ta yake ƙarewa ƙarfe 3 da minti 10, ƙarfe 3 da kwata lokacinta ya fita, na la'asar ya shigo 3 da kwata. Kaga ashe mu muna barin ta ta nuna ko? Haka azahar ma farkon shigar zawalin nan, za a akwai lokacin da 12 da 'yan mintuna yake shiga. Ana ganewa? Yawwa.
Idza tala'ati shamsu wa nasabta shay'an. Idza tala'ati shamsu, idan rana ta bullo,
Yana nufin da safe lokacin da lokacin sallar alfijir ya ƙare, in rana ta ɓullo, wa nasabta shay'an, ka zo ka kafa wani abu, gobe ka gwada, rana tana ɓullowa ka zo ka kafa wani abu, shakhisan, kafaffe wanda baya talau-talau, abu sandararre ka kafa shi, kal'asa, kamar sanda, au ghairuhu, ko wani abu ba sanda ɗin ba, sara lahu zillun, zaka ga yana da inuwa. Rana tana ɓullowa daga gabas, ka zo ka kafa sanda, za ga tana yana da inuwa kuma doguwa ta yi ɓangaren yamma. Sai ce haza zillu, wannan inuwa ɗin, kullamar tafa'ati shamsu, duk lokacin da rana ta ƙara yiwo sama, na ƙasa, sai kaga ita kuma inuwar tana raguwa. Inuwar da ta faɗi ɗin nan ɓangaren yamma mai tsaho, rana tana ƙara fitowa tana tahowa sama, za ga ita kuma inuwar tana raguwa. Malam ya ce sai ya ganta na ƙasa tana tawaya, hatta ya ƙifa, har sai ta zo ta ɓace. Fa'izan taha, idan inuwar ta ƙare, wa ba da a yazidu, wa ba da a yazidu, fahina idhin zalati shamsu. Fa'izan taha, idan inuwar ta ƙare, bi ma'ana lokacin da rana ta zo tsakiyar sama, inuwar da take naɗewa daga ɓangaren yamma za ga ta ɓace, komai bai da inuwa. To daga nan gurin kuma sai malam ya ce wa bada'a yazidu, sai kuma inuwar ta faɗi ɓangaren gabas ta kuma fara ƙaruwa. Waccan lokacin da rana take fitowa, wadda ta faɗi ɓangaren yamma, ranar tana daɗa fitowa, inuwar tana naɗewa. Lokacin da kuma ranar ta fara yin yamma, to inuwa kuma za ta ɗan faɗi gabas. To yanzu kuma inuwa ba raguwa za ta ringa ba, tsaho yanzu kuma za ta ringa. Kenan in dai ka fahimce ni, inuwar safe wadda take faɗuwa ɓangaren yamma ita raguwa take, inuwar yamma
Wadda take faɗuwa ɓangaren gabas, ita kuma daɗuwa take. Ai ita ce ma take daɗuwa ta daɗuwa har ta mamaye duniya ya zama dare. Allah ya sa an gane. Yawwa. To malam sai ya ce ba da a yazidu, sai kuma inuwar ta fara ƙaruwa. Fahina izin, a lokacin da inuwa kaga ta fara ƙaruwa, zalati shamsu, to rana ta yi zawali. Ij'al alamatan, ka sanya alama, min bad'i ziyadatihi, daga farkon inda ya fara ƙaruwan nan. Fa'izam tadda zillu, idan wannan inuwa ta ƙara yaɗuwa, ta ƙara tsaho, min hazihil alama, daga inda ka sanya wannan alama ɗin, ila ra'sihi bi miqdari shakhisi, zuwa wato ainihin ƙarshen wannan alamar taka da kasa, gwargwadon tsawon abin da ka kafe, faqad kharaja waqtu zuhuri, to lokacin azahar fa ya fita. Wannan bayanin din na yi muku shi. Malam ya ce wa dakhala waqtul asri, lokacin la'asar kuma ya shiga. Tsakanin lokacin azahar da la'asar babu wani lokaci a tsakaninsu. Lokacin azahar yana fita, na la'asar yake shiga. Kenan sai ka fahimci ƙarshen lokacin azahar shine farkon lokacin la'asar, farkon lokacin la'asar kuma dab da shi ƙarshen lokacin azahar yake. Malam ya ce fa waqtul asri, lokacin la'asar kuma, min khuruji waqti zuhuri, daga lokacin da lokacin azahar ya fita, ila an tasfira shamsu, zuwa ga lokacin da za a ga rana ta yi yalo. Ai mun san lokacin da rana take yalo, in ta tafi za ta faɗi ko kaman 5 da wani abu. Yawwa, ai abin da ake nufi takunu safra, rana ta zama yaluwa. Wa haza yakhtalifu fi shita'i was-sayfi. Malam ya ce wa haza, wannan kuwa, yakhtalifu, yana canjawa, fi shita'i, a lokacin sanyi, was-saifi, da lokacin zafi. Qad tasfiru qabla al-ghurubi bi sa'atin, wani lokacin rana takan yi yalo qabla al-ghurubi, kafin ta haɗi, bi sa'atin, da awa ɗaya, au ko kuma qabla al-ghurubi, kafin ta faɗi, bi aƙalli, da abin da bai kai awa ɗaya ba, hasbul auqati, gwargwadon yanda lokaci dai ya kama, gwargwadon yanda yanayi ya kama. Malam yana gaya mana rana tana yin yalo ne saura awa ɗaya ko ƙasa da awa ɗaya ta faɗi. To kuma lokacin da ta yalon nan, lokacin ne lokacin la'asar ya fita. Wa taqrubu min al-ghurubi, ta kusanta ta faɗi, lokacin da rana ta kusa faɗuwa, lokacin la'asar ya fita. Wa daruratu ila ghurubi shamsi, amma waqtu daruri, lokaci na laruri na sallar la'asar, daga lokacin da ranan nan ta yalo zuwa rana ta faɗi. Malam ya ce fala ya juzu, bai halatta ba, an tu'akhkhara, a jinkirta sallar la'asar, ila sfirari shamsi, har zuwa lokacin da rana ta yalo. Bai halatta ba mutum ya ƙi yin sallah, yana zaune har rana ta yalo bai yi sallar la'asar ba. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce munafukai ne suke sallah a wannan lokaci, sai ga sun tashi suna caccaken kuciya ƙif ƙif ƙif, ba sa ambatan Allah sosai a cikin sallar, in ji manzon Allah. In ka ga mutum baya la'asar sai a wannan lokacin, to ka gaya mar ya caja kansa, alama ce ta munafiki. Waqtul maghribi, lokacin sallar magariba, min gurubi shamsi, daga lokacin da rana ta faɗi, ila magibi shafaƙi, zuwa lokacin da shafaƙi ya ɓata, al'ahmar, wannan jaɗin. Me shafaƙi? Kamar yadda kake da alfijir, yadda kake da alfijir da safe, lokacin da rana za ta ɓullo, wannan hasken na dimfarowar rana shine alfijir. Shi kuma shafaƙi, rana in ta tafi, bayanta ɗan sauran haskenta da take bar mana kafin ta ƙule, shi kuma shine shafaƙi.
To shafaƙin kuma kala biyu ne, akwai fari, akwai ja. Jan shine na farko, farkon faɗuwar rana jan ne. Jan nan zai ta zama, ya ta zama, ya ta zama har jan ya ƙare, sai kuma fari ya yi saura. Kuma farin ba wani abu ba ne, kamar rana ce ga ta can kana hango ta, kamar wani mutum ne ya zo ya wuce ka da cocila bai kashe ta ba, yana ta tafiya kana hango haskensa ne a hankali, ai har hasken zai ƙule. To wannan ɗan ɓurɓushin hasken ranan ne shine shafaƙin. Lokacin da ta tafi za ta faɗi, ai dama ta yi wani yala yala, wani jaja jaja. To da ta tafi, wannan sauran jaja jajen nata da muke hangowa shine shafaƙi. Ita fa ba ma hango ta, sai ta ɓace ba a ganin ƙwallonta, to ta faɗi, shine gurubi shamsu ɗin. Amma ana ɗan hango jaja-jajenta, shi kuma wannan shine shafaƙi. To lokacin sallar magariba ta fara, za a yi ta yin sallar magariba har sai an daina ganin wannan shafaƙin. Na ce shafaƙin kala biyu ne, akwai ja, akwai fari. Malamai sun yi saɓani, wai wanne ne shafaƙin da ake lura da shi, wannan jan ko wannan farin? Wanda suka ce fari su ne suke iya jinkirta magariba a daɗe lokacinta bai fita ba, saboda wannan jan yana riga farin ɓacewa. Wanda kuma suka ce jan shine shafaƙi, shine wanda su kuma za a ga ba sa daɗewa, za a ga sun ce lokacin magariba ya fita, ka gansu ma wani lokacin bai fi minti 15 ba sai gansu suna yin sallar isha'i. To shi ma malam a nan ya ce ashafaqul ahmar, shafaƙi jan, ice liƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, waqtu salatil maghribi, lokacin sallar magariba, malam ya gibi shafaqu, matuƙar dai shafaƙi bai ɓata ba, matuƙar shafaƙi bai ɓuya ba. To rigimar shine wanne ne shafaƙin, jan ko farin? Na yi mana bayani. Wal muradu bi shafaqi, abinda ake nufi da shafaƙi huna a nan waje, ashafaqul ahmar, wannan jan ba fari ba, la shafaqul abyad, ba fari ba, shafaƙi fari ba. Malam shi ne fahimtarsa. Wa haza la yu'rafu illa idza kharaja al-insanu kharij al-baladi. Wa haza, irin wannan shafaƙin, la yu'rafu, ba a gane shi, illa iza kharaja al-insanu, sai dai idan mutum ya fita, kharijal baladi, wajen gari, wa nazara ila al-maghribi, yayi duba zuwa ga yamma mafaɗar rana, to shine ake iya ganin wannan shafaƙi ɗin. Ka san shi malam da yake wannan maganar, ka san mutum ne mazaunin Makka, a Saudi Arabia yake ko, wanda kuma yake ije wajen ya san suna da dogwayen gine-gine. Saboda haka ba zai yiwu kana cikin gari ka iya hango shafaƙi ba. Mu kuwa muna cikin gari ai muna hangowa ko? Shi yasa shi yake cewa ba zai yiwu ka hango shafaƙi ba sai ka fita wajen gari, a garin su kenan. Amma mu a nan garin muna hangowa. Malam ya ce, fa'iza zalatil humratu, idan wannan jaɗin ya kauce, faƙad kharaja waqtul maghribi, to lokacin magariba ya fita, wa dakhala waqtul isha'i, lokacin isha kuma ya shiga. Wa haza, wannan lokaci na magariba ɗin, ya tarawahu, yana yawo, baina sa'atin wa nisf, tsakanin awa ɗaya da rabi, tsakanin awa ɗaya da rabin awa, fi manatiqina, a garuruwan muhazihi, wannan da muke rayuwa a ciki, Makka kenan, ila sa'atin wa rub'in, zuwa kuma awa ɗaya da kwata. Bi ma'ana lokacin sallar magariba daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da shafaƙin nan ja yake ɓacewa yana ɗaukan ko dai awa 1 da rabi ko awa 1 da kwata a garinsu a Makka, haka ya ce. Amma mu a nan kaga baya kaiwa haka. Rana ba za ta faɗi kuma ka ci gaba da ganin wannan jan har awa 1 da rabi ba, za ga baya kaiwa haka kuma, amma yana fin minti 15, yana fin minti 30 ma. Kaga kenan wa'anda suke daga idar da magariba minti 15 su tayar da isha, kaga dai lalle akwai tattaunawa a kansu ko.
To malam ya ce ai ahyanan yakunu al-farqu bayna al-ghurubi wa baina maghibi shafaqi, abinda ake nufi ahyanan wasu lokuta, yakunu yakan kasance, alfarqu bambancin da yake tsakanin bainal gurubi tsakanin faduwar rana, wa baina maghibi shafaqi da kuma bacewar shafaqi, sa'atan wa rubu'in, yakan kai awa 1 da kwata. Wa ahyanan wani lokacin kuma, yakunu alfarqu sa'atan wa nisfu sa'a, yakan kasance awa 1 da rabi. Waqtul isha'i, lokacin sallar isha, min magibi shafaqi, daga lokacin da shafaqi ya ɓuya, al'ahmar wannan jaɗin, ila nisfin laili zuwa rabin dare. Lokacin sallar isha daga lokacin da shafaqi ya ɓata zuwa rabin dare. Zai mana bayani me yake nufi da rabin dare. Wa kaifiyatu zalika, yanda wannan ko zai kasance, an tanzura ma baina gurubi shamsi, ka duba kai kiyaye abin da yake tsakanin faduwar rana, wa tulu'il fajiri da kuma bullowar alfijir, fa ta'khudha nisfahu, ka ɗauki rabin wannan lokacin, shine rabin dare. Zai ƙare mana bayani, yace wa haza huwa nisful laili, wannan shine rabin dare. Fa iza qulna, idan muka ce a misali, innal laila, shi fa dare, min gurubi shamsi, daga faduwar rana, ila azanil fajiri, zuwa ga kiran sallar asuba, bullowar alfijir kenan, a 10 sa'atin, awa 10 ne. Fa yakunu, to sai ya kasance, nisfuhu, rabin dare din, 5 sa'at, awa 5 kenan. Zai ƙara bayani, ice falau kanati shamsu, da za a ce rana tagibu tana faɗuwa ne a sa'atu sadisa, ƙarfe 6. Da za a ce rana tana faɗuwa ne ƙarfe 6, rana tana faɗuwa ai shine farkon dare. To da za a ce rana tana faɗuwa ne ƙarfe 6, yakunu nisful laili, to zai kasance rabin dare alhadiyatu ashara, 11n dare shine rabin dare. Me yake nufi? Idan muka ce rana tana faɗuwa ne ƙarfe 6, muka duba magariba tana lokacinta yana shiga ne 6 daidai rana ta haɗi. To in muka lissafa muka ga daga wannan lokacin har lokacin da za a kiran sallar asuba awa 10 ne, awa 10 ne. Ice to sai mu raba awa 10 biyu. Muka raba awa 10 biyu, awa nawa kenan? Awa 5. To ka ɗauki awa 5 ka ɗora ta akan 6 na yamma, kaga za ka samu 6, bayan 6 kaga samu 7, 8, 9, 10, 11 na dare. 11 na dare tana ƙarewa, 11 na dare tana yi tana ƙarewa, za a shiga, aka shiga minti 1 na 12, to rabin dare ya yi, lokacin sallar asuba ya fita. Sallar isha, lokacin sallar isha ya fita. Mun kwa gani? Malam ya ce ya kunu izan, to ko idan haka ne, labudda an tusalliya, babu makawa dole ne ka yi sallar isha'i qabla alhadiyati ashara, kafin 11 na dare, li'annahu, saboda yanda lamarin yake, la yajuzu ta'khirul isha, bai halatta ba jinkirta sallar isha, ila nisfin laili, zuwa ga rabin dare, haisu, ta yanda, inna nisfal laili akhir waqtil isha'i, ta yanda rabin dare shine ƙarshen lokacin sallar isha. To bai halatta ka barta ba har ka kai ta ƙarshen lokaci. Wa haza yaktalifu bi ikhtilafi saifi wash-shita, wannan kuwa yana caccanjawa, rabin dare din yana caccanjawa gwargwadon caccanjawar lokacin sanyi da lokacin zafi. Wani lokacin za ka tarar rabin daren 11n dare ne, wani lokacin 12n dare, wani lokacin ma ƙarfe 1n dare shine rabin dare ɗin. Ya danganta da caccanjawar lokaci. Fa saifi, A lokacin sanyi yakunu laili qasiran, dare yana zama gajere. Wa fi shita fa fi sayfi yakunu al-layl qasiran. A lokacin sanyi dare yana zama qasiran, gajere. Wa fi shita yakunu tawila, a lokacin zafi kuma yana zama mai tsaho. Amma mu a nan haka yake? A lokacin sanyi dare ya fi tsaho ko? Mu a lokaci a nan. Yawwa, to dai abin da malami yake so ya nuna mana, dare lokacin zafi yana da bambanci da dare lokacin sanyi, yana caccanjawa. Wani dogo, wani ya fi tsaho, wani ya fi gajarta. Saboda haka dole lokacin yaushe ne tsakiyar dare za ka ga ya caccanja. Almuhim, malam ya ce abin da yake mai mahimmanci, an tunassifa ma bainal gurubi wa tulu'il fajri, ka raba abin da yake tsakanin faduwar rana da kuma bullowar alfijir, ka raba shi biyu. Shine kasan farko, shine lokacin da ƙarshen kasan farko shine lokacin da sallar isha'i yake karewa. A nan kamata in tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.